Haka yake, masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato tare da lalubo muku masana fitattu, ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro da makamantansu, shugabannin ƙungiyoyin matasa da makamantansu, domin tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi wato siyasa da sauran batutuwa, don ilmantarwa da faɗakarwa hamma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a lokuta daban-daban. Wanda kuma a yau za ku kasance tare da ni kamar kullum, Umar Muhammad Gombe, a cikin shirin. To a yau za mu yi duba ne akan abin da ya shafi naɗe-naɗen ministoci, wanda an riga an fuskantar da kusan ministocin da aka tantance ga dukkan wato ma'aikatun da za su yi aiki a jiya, wanda kuma ministocin nan sun shiga. Za mu duba mu ga shin wannan naɗe-naɗe da aka yi muradin ƙasa ne ko kuwa na yankuna, kamar yadda shi shugaba Tinubu ɗin ma da kansa ya caji su waɗannan ministoci da cewa an naɗa ku ne domin ku kare muradin ƙasa, ba muradin yankuna ko a wato inda jihohin da kuka fito ba. Da haka dai a yau domin a duba akan wannan maudu'i muka gayyato a ɗan siyasa, matashin ɗan siyasa, kuma ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin matasa a arewacin Najeriya masu fafutuka a da suka jima suna nemarwa matasa 'yanci a Najeriya, wato Honorable Babangida Malabo. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Umar.
To madalla. To kafin mu kalli gwagwarmayar matasa da kuka sa a gaba da kuma watakila ko a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu ko makamantansu, bari mu fara kallon wannan maudu'in da ke gabanmu na wato ministoci. A jiya kowane minista ya shiga ofis kuma da alƙawura daban-daban daban-daban. Me ya fi ɗaukan hankalinka a waɗannan ministoci da ma'aikatunsu?
To, alhamdulillahi, muna musu murna da sabon da shiga ofis da suka yi jiya. Muna musu kuma fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya kama hannayensu ya ɗora su akan daidai. Amma abin da ya ɗauki hankalin mutane jiya, ba ni ma iya kaina ba, babu kamar shi tsohon gwamnan jihar Rivers, Nyesom Wike, da kalamansa da irin yadda ya addressing ɗin mutane, abun ya taɓa kowa.
Ministan babban birnin
Ministan babban birnin tarayya, wanda abu ne sabo a ƙasan nan, wanda abun da ba a taɓa yi ba tun da aka dawo ƙasan nan a mulkin dimokuraɗiyya. Ba a taɓa ɗaukan wannan kujera aka ba wa ɗan kudancin Najeriya ba ya riƙe wannan kujera. Kuma daga zuwansa ya yi wasu kalamai wanda ya taɓa kowa, da masoyinsa da makiyinsa, da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba. In ka duba ka gani, kamar shi kaɗai ke trending yanzu a harka na social media da jaridu duka, saboda kalamansa ya ɗan yi kauri, ya yi ya abun nan ɗinsu wanda sun wuce kusan gona da iri za a ce, wanda kamar soja.
To amma a daidai irin wannan lokaci da ake ganin al'amura sun taɓarɓare a Najeriya, anya ko ba irin Wike ake so a kowace ma'aikata da hukuma ba domin a sake farfado da irin abubuwa?
Malam Umar, har ga Allah, lokacin da na ga list ɗin ministoci a Najeriya, da na ga sunan Wike, na ga Nasiru El-Rufai, na ji daɗi a raina, saboda na yi tunanin cewa wa'annan mutane na san su, duk da suna da irin nasu abu na arrogancy din, sorry to say wannan word din, abin afuwa, amma dai gaskiya Najeriya tana buƙatar mutane irin su, jajirtattu, wa'anda suke faɗa da cikawa, wanda kuma a kowa da irin yanayin da inda ka assigning ɗin shi za ka yi achieving abin da kake so ka yi achieving. Irin Wike yau da ka ɗauki Minister of Defense ne ka bashi da shi da Nasiru El Rufa'i, ina gaya maka malam, da yanzu labarin da ba haka yake ba. Saboda defense da kake gani duk ana ta magana Nasiru El Rufai za a kai shi power, za a kai shi power, za a kai shi power. A power da muka sani a Najeriya, ko da an kai shi, shi mai girma shugaban kasa idan har bayi da interest in gyaran power ɗin nan fa, Nasiru El Rufai shi kadai bai isa a gyara ta ba. Sannan akwai wasu elite din kasan wanda kowa ya sani da su aka raba harkar wutar lantarki, wa'yansu ma su ne da kamfanonin da suke bawa generator ko wani abu zan ce, su ne suke da wannan kamfanonin. So ba za su taba bari a yi abun da ya kamata a yi ba saboda wasu dalilai. Amma yau idan ka ɗauke shi ka kai shi fannin tsaro, wanda kowa ya san Nasiru El Rufai mutum ne jajirtacce wanda in yi magana fa zai cika.
So irinsa ake buƙata, mai zafi, wanda baya bacci a kowane lokaci.
Kar ya je ya kashe mutane kuma da yawa, dan ana ganin Eh, ai akwai shawarwarin da ya bayar, ya ce duk wanda ma suke hannun 'yan bindiga a haƙura da su, a yi bombing ɗin ko a yi lugudan wuta a cikin dazukan nan a gama da.
Bayi da bindiga a hannunsa ai.
To irin mai wannan ra'ayi zaka ba shi harkar tsaro?
Eh, to ai ka san ya faɗe shi ne a matsayinsa na gamna a lokacin wanda bai shigo ciki ba, amma yau kai assigning ɗin shi a matsayinsa na minista na tsaro, zai zo ya zauna, ba wai kawai komai ya faɗa ba zai yi, a'a, akwai team ne ai, dole zai zauna ne da su masana harkan yaƙi ɗin da kuma yadda ake abun nan, so za su gaya masa duk abubuwan da zai faɗa ɗin, ya san abun da zai faɗa, za su iya responding ce ga abun da, amma dai ana son mutum ne wanda zai tura kuma ya bi, ba wai kawai wanda zai yi ta jiran report ba. So suna da wannan. Yau a ce maka Wike, na ji daɗin bashi FCT, amma kalamansa sun yi tsauri gaskiya. Ana buƙatan dama jajirtaccen mutum a FCT, saboda kamar tsohuwar gwamnati da tafi wannan ba a taɓa samun mutumin da ma bai yi komai ba a harkan FCT irin wannan mutumin ba, wanda layuka ne zaka shiga a ce cikin Abuja AYA ana ƙwace wayoyi.
Wani mutum, Musa Bello kake magana?
Musa Bello. A cikin AYA zaka zo nan AYA fa a Sokoro, Malam Umar, zaka ga ba wuta ba komai, da daddare ƙarfe 11 ana ƙwace wa mutane waya. Kana mota kana waya an samu ƙwace.
Kusa da fadar shugaban ƙasa.
A wajen kusa da fadar shugaban ƙasa. Ai abun kunya ne a ƙasar nan. To amma dai muna da yakinin cewa shi wannan Wike, duk da irin nashi kalamai da ya zo da abun nan, so duk da ya kwana da cewa fa Abuja dai ba Port Harcourt ba ne, amma dai zai yi iya abun da ya kamata a yi. Ni ina da yakinin cewa wannan weekend zai yi abun da ya kamata. So mutane sai dai su yi haƙuri. Akwai kalaman da ya yi na cewa in ka duba a jarida ta yau, ya ce a gaya ma Fulani cewa Abuja ba wajen kiwo ba ne. So wannan in ma kalma ce ya faɗa na zagin mu Fulani, mun ji mun gode, kuma insha Allah za mu tattara shanunmu, za mu koma gefe, za mu bar masa iya ya ci gaba.
To amma ana ganin ba daidai ba ne a birni irin Abuja a riƙa ganin, kai ka sani, shanun nan har a wannan secretariat Central area, su Federal Secretariat, ko ina ga shanun nan akan titi, ba wai tsallaka titi ba fa, akan titin suke tafe.
Central area, eh.
Wannan kalamansa ba sa kan hanya?
Suna kan hanya, amma kuma ni gaskiya na fi ganin laifin ku 'yan jarida akan wannan abun da ake ciki.
Wajen zuzuta.
Yawa, a lokacin, a ba yuyuta ba, a lokacin da kuka ga wannan shanayen ya kamata ku yi interview da su Fulanin nan ku ji shanun nan kan nawaye ne. Duk wanda ka gan shi yana kiwon shanu a cikin Abuja ba shaniyarsa ba ce.
To na 'yan siyasa ne ko?
Na 'yan siyasa ce, kuma na mutane, manyan mutane da wasu alkalai da wasu masu faɗa aji a wannan ƙasan mazauna Abuja. Shanayensu ne wanda ake ta basu alfarma, so basu da inda za suna nan a wasu gidajen da incomplete gidaje nan suka aje su. So sun ɗauko mutane ne kawai masu shiga da irin alaman Fulani su zo su musu, amma asalin ba Fulata ne ba abun da zai kawo saniyarsa cikin Abuja. Malam Umar, mutumin da baya son ganin titi ma, ballantana ya shigo cikin birnin tarayya. Ai in ka duba ka gani, kawai dai mu mutanen mu ne ba a mai da hankali akan aje aji ya aka yi wannan shanu suke zuwa ba. So aka kawai aka ɗauka cewa shi kuma ya canja abun. Amma ni in dan iya juya in ce kalmarsa da ya na cewa a gaya mu Fulani ba ne, ina tunanin a wani abu kaɗan yake, ya fassara abu ne kawai da wani abu daban.
To amma kai baka tsorata ba a matsayinka na ɗan arewa a ce ɗan kudu wasu na ta ganin a ai ya zo ya kassara arewa ne, tun da birnin tarayya ai arewa ce da sauransu?
Birnin tarayya Najeriya ce, ba arewa ba ce, Najeriya ce gaba ɗaya. So kowane ɗan Najeriya Yana da haƙƙi a wannan birnin.
yana da haƙƙi.
In ka duba, to me ne ma za mu ce wanda suka fi kowa kadarori a cikin birnin Najeriya ai ba 'yan arewa ba ne?
A tare
A cikin birnin tarayya ba 'yan arewa ba ne?
Kuma 'yan arewa ke
'Yan arewa suke ministocin tun da shekara 40 da ba wani abu a ciki, ba wani abu da zai iya yi.
da
Kawai ai Najeriya ta wuce yadda yake tunani. Kawai zai yi iya abun da ya kamata. Kuma ya ce an ce 'yan Rufa'i ya tafi, 'yan Rufa'i ya dawo. Kuma ni ma na yadda akwai wasu gurare da yawa wanda suke bukatan gyara da kuma suke bukatan tsawatarwa, da wanda an bari a ce babban birnin tarayya ne kana tafiya wasu wurare, Malam Umar, abun kunya ne ma a capturing ɗinsa a ce maka nan shine babban birnin tarayyar Najeriya. Irin arziki da muke da shi, a irin yadda muke ganin ake iban kuɗi, ake sa budget ɗin FCT kawai, wancan tsohuwar gwamnati na shekara 8 da aka yi, a kowane shekara mai da kuɗi suke, Malam Umar. Ba aikin da suke sai dai su mai da kuɗin. Mugunta ne yayi ne ba mu sani ba.
Shi an ce yana da wannan al'adar ne.
To shikenan, tunda yana da shi an kawo mai yi. Wike ne har yana gobe zai handing over yake awarding contract a Port Harcourt. So ina da yakinin cewa wannan mutumin zai yi aiki a Abuja, amma dai mutane da su ji jiki, masu ƙananan ƙarfi kuma da su sha wahala. Saboda ni na sani a kalaman da ya faɗa yau a jarida da na gani, ya ce akwai gidaje 6,000 da zai iya rusa su wanda suna ba bisa kan ƙa'ida ba. In ya tabbata ba bisa kan ƙa'ida suke ba, so ni ban ga laifi idan ya rusa su ba, saboda ai an ce Ka je ka bi ka'ida ne kai ginin ka, more especially a cikin mutane da suke zaune a cikin Abuja. Idan dai Abuja bata bi doka ba, Malam Umar, to ban ga kuma inda za a bi doka ba. So yana da dama ya yi abin da, amma dai kuma ya kwana da cewa fa ya sani bai isa ya yi ta maganganu haka a ce ya je ya aiwata ba. Akwai 'yan majalisun tarayya, akwai senatoci wanda su suke da dama da su intervening a duk wani ministry, a kowane minista, su duba su ga ayyukan da zai yi da wani abu da su fita oversight function, su tabbatar da cewa abun da kake so ka yi nan kana so ka yi shi akan ka'ida ne ko ba akan ka'ida ba. Sannan gidajen da yake magana zai rusa, na sani da cewa sai ya biyo kan wasu 'yan majalisu ko senatoci.
To, amma mu je jihar ka ta Gombe, musamman yadda aka sauya wa Sanata Sa'idu Alkali gurbin aiki. Ana ta muhawara a tsakanin al'ummar Gombe tun da aka ayyana wannan sauyi har kawo yanzu. Wasu na ganin cewa inda aka fito din shi ya fi wannan, wasu kuma na ganin cewa a'a, hasara ce aka yi, kamar an rage wa mutum aji ne, a kamar a makaranta za a kwatanta da makaranta, kamar demotion aka yi masa. Kai ya ka fahimci ministan aikace-aikacen harkokin cikin gida da kuma ministan sufuri?
To alhamdulillahi, wannan idan aka ce maka kai minista ne na Federal Republic of Nigeria, abun nan na ƙasa, so minista ce ko wani minista ne, ba ministan da ya fi wani minista, sai dai ministries ne. Akwai ministries da suka fi wa'insu ministries. Akwai A, akwai B, akwai C.
Hada C ma?
Hada C. Kamar mu yanzu ba wai Gombe ba ne ta yi asara, arewacin Najeriya ne ta yi asara. Gaba ɗaya ministocin Tinubu fa da aka ba, minista uku ne kawai aka ba mu minista na a zo a gani a arewacin Najeriya gaba ɗayan su, Malam Umar.
Masu kyau.
Masu kyau, minista uku ne.
Wanne da wanne kenan?
Ministan agric.
Ministan noma.
Ministan noma. Sai ministan ilimi da aka bamu, wanda da mun yi a baya na shekara 8, wanda bai amfani Najeriya ba maballanta na arewacin Najeriya. Sai kuma minista na abun nan da aka bamu na na lafiya, Health, wanda shi kaɗai ne wanda nake da tabbacin cewa wanda mutumin ne wanda ba maganan siyasa shi a cikin lamuransa, wanda kowa ya san shi, competency ne ya kawo shi, wanda kuma ya zo kuma da ka'ida ya ba su cewa in har ba wannan wajen ba, baka isa kai shi wani wuri ba, kuma ba zai maka aiki da ya saba wannan waje ba.
Na lafiya ko 'yan sanda?
So minista da aka bamu a Gombe, ni na ɗauka cewa da aka yau da aka canja, ba 'yan Gombe bane ya kamata su fito su yi korafi, 'yan arewacin Najeriya ne ya kamata su fito su yi korafi na farko, saboda ba wanda ya yan Gombe ne, wasu daga ciki suke ta irin mu ne, wanda dama mu ba abun nan bane.
Amma ba wanda ya
Mu mun fito muka ce abun da aka yi ba a mana adalci ba a matsayin mu na yan arewa. Ni ban yi magana a matsayina da dan Gombe kawai ba, a matsayina na dan arewa ne, ba a mana adalci ba a wannan ministry din da aka karɓa daga hannunsa aka mai da shi, saboda ita wannan transport din, minista na sifili da aka bashi yanzu, an cire duk wata agency da take da amfani wadda za a iya taimakon mutanen mu, ƴaƴan mu, ƴan uwan mu a wannan waje.
An yi kuma wata ma'aikata.
An yi creating wata ma'aikata aka ɗauko shi kuma mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko ɗan uwansa na jini ya bawa wannan ministry din. Me yasa bai ɗauko shi wannan minista daga Gombe ya kai shi wannan wajen ba, sai ya bar mu wannan transport din? Sannan Malam Umar, a baya an yi hira da ni a wasu gidajen TV, na faɗa da cewa bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓensa, ko aka sanar da shi a ce ya ci zaɓe, so na faɗa cewa zai yi wuya ya saka ma 'yan Najeriya ko 'yan arewacin Najeriya da irin abun da Muhammadu Buhari ya musu a baya. Muhammadu Buhari ya ɗauki minista na ayyuka da gidaje ya bawa ɗan Lega, shekara 8 aka yi wannan ministry ɗin yana hannunsu. Mun yi tsammanin tun da Bola Ahmed Tinubu yanzu ya zo daga Lagos yake ko daga Ogun ya zo, to ya kamata ya ɗauko ɗan arewacin Najeriya ne ya bamu mu ma, saboda a ƙarasa mana hanyoyin Abuja, Kaduna, Kano, a ƙarasa mana Abuja, Jos, Bauchi, Gombe, Maiduguri, Adamawa, Taraba, mu ma a ƙarasa mana saboda minista namu ne. Amma wallahi abun takaici, sai muka duba muka gani aka ɗauko tsohon gwamna, His Excellency Ɗan Umahi, aka ɗauka aka bashi wannan ministry ɗin. Aka sake ɗaukan ministan cikin gida wadda da an bamu mu 'yan arewacin Najeriya, saboda minista ne wanda gaba ɗaya aka bayar, ba wai iya na state bane ko wani abu, kamar yadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya faɗa. Amma fa ya faɗa ne, kalma ce ta 'yan siyasa. Malam Umar, inda ya yarda cewa kowane minista minista ne na Najeriya, da bai tattara ministoci masu amfani gaba ɗaya ɗauka ya kai su yankin su ba.
Har da ministan kuɗi ma a wancan.
Duka wannan ya ɗauko. Sannan abin da zaka ji abun kunya, abun takaici, a ce ministan kuɗi yau wanda tsohon kwamishinansa ne a lokacin da yake gamna, amma an ɗauko minista ne, an ɗauko mana tsohon gwamna daga Kebbi wanda yana ƙarƙashin wannan minista kwamishina. Kaga in term of protocol fa, Malam Umar, ya kamata a ce shi ba gudu ne a saman wannan ba, shi ba bane a ƙasan wannan.
To ai da jimawa ne ya yi kwamishinan kai kuwa.
Ko da jimawa, in ka duba CV ɗinsa, ai Bagudu ya fi shi CV tun da ya yi gwamna, zaɓaɓɓen gwamna shekara.
To amma a lokacin da ya yi kwamishinan a 1999, shi Bagudu ai bai kai matsayin kwamishinan ba ma.
A ya fi kwamishina a lokacin. Bagudu a tun lokacin, in ka duba ka gani, a lokacin Abdulsalam Abubakar yana advisor ne fa a lokacin na harkokin yau da kullum na shige da fice. Ai akwai abubuwa da yawa wanda Bagudu yayi, ai Bagudu yayi zamani da Abacha ai. So in ka duba, in ka aje CV ɗinsu, ba za a haɗa ba, ba daidai suke ba. So mu ba wai an taimake mu ba ne a arewacin Najeriya. Yanzu sai yaran mu da su zo su fara cika. Idan a ce maka yau za a ba da aikin civil defense, za a ba da immigration, prison service, road safety, nan ne yan arewacin Najeriya wallahi za mu gane mun yi kuskure, ba mu da wayo. Malam Umar, rashin wannan minista din da ba a barta a arewacin Najeriya ba, saboda 75% abun online ake yi. So yaran mu kuma akwai mutanen mu a karkara, wasu wuraren har yanzu babu authentic 5G ko 4G zaka ce a wasu ƙauyuka, wanda wani zai cika ya nemi wannan abu. So amma ko ba komai, yau da kana da minista ɗan yankinka, akwai 'yan siyasa da yawa wanda za su yi ƙoƙari su samo ma mutanen su wannan. Ina gaya maka, za a zo a yi rikici da 'yan majalisun tarayya da sanatoci a wannan ministry ta cikin gida.
To in aka kwatanta wannan ministry na transportation da kuma digital communication and digital economy da Gombe ta gama, ba a samu fansa daga wancan zuwa?
Ratan ya kai daga Gombe zuwa Lagos, Malam Umar. Ai ratan ya kai daga Gombe zuwa, ai wannan Ministry for Communication and Digital Economy din ministry ce wadda tana daga cikin A1 a ministry, tana daga cikin A ministries da ake da su a Najeriya, wadda in ka duba a gani tsohon ministan mu daga jihar Gombe, wanda a jihohin Najeriya wa ko da ni iya wanda na zaga, babu jiha ɗaya da zan ce maka bai kai wani abu wanda wannan ministry din nashi ba.
Shi Pantami.
Shi Pantami. So ya samu dama a wannan ministry, kuma shi competency da capacity sa ya wuce yau ka mai da shi ƙasa da wannan ministry fa da ya riƙe a zauna lafiya, don zai iya bar maka. Me zai je ya yi to? Amma wannan da ke ɗan siyasa ne shi, Senator Sa'idu Alkali ɗan siyasa ne. Ko da ministry na culture and tourism ka kai shi, ya zama masa dole ya karɓa, saboda bashi da wani abun yi dama sai siyasa.
Yau wato da ka kawo wannan, na ji wasu 'yan Gombe suna cewa dama fa ba zai iya tafiyar da ita wannan ma'aikata ta cikin harkokin cikin gida ba, ta yi masa girma. Yanzu watakila wannan da aka bashi shine ana ganin kamar ba wani jajirtaccen mutum.
Aka ɗauki Bagudu aka bashi defense, ko aka ɗauki Matawalle aka bashi defense, sai a ce shi wannan ne tsohon senator, sau uku yayi senator, yayi chairman House Committee on, yayi senate abun nan, deputy chairman on defense.
Sau biyu dai yayi sanata.
Sau biyu, sau uku yayi senator. Sau uku yayi senator. Ya karasa da Kawu Peto Duku 2010, da Kawu Peto Allah ya masa rasuwa, ya zo ya taho.
Ya sake.
2015 ya zo, 2019 ya take sowa aka abu nan, sau uku ya senator. So duka yayi, yana da experience na harkar legislative, sannan yayi mu'amala, yayi deputy chairman, ina ganin navy ne ko army, land army. Yana da experience na harkar tsaro. Sannan in aka ce maka kai ministan cikin gida ne, ba dole ba ne sai kana da wani masaniya a harkan da ya shafi a harkan tsaro ko wani abu. Ana duba ta ya za ka yi forming ko da team ne wanda za ka yi aiki da mutanen da za su taimake ka a cikin abubuwa. Amma idan yau Matawalle zai iya yin minister of defense, Bagudu zai iya yin minista, wannan Badaru zai iya minister of defense, ban ga dalilin da ya sa dan alkali ba zai iya riƙe interior ba.
Badaru.
Wannan ba wani abu
zai taimaki mutane din kamar yadda ake gani.
Taimako ya zama masa dole ai ya taimaki mutane, saboda yana da ambition shi ma a gaba, wataƙila zai iya neman wani abu. A ko sanatan zai dawo, ai zai iya yin wani abu ne ya ga ya taimaki mutane. Yanzu ai tsohon gwamna ne ya kada shi, amma da guguwar Buhari ta zo a 2019, ai ya kada tsohon gwamna din, yana kan kujeran gwamna ya kada shi saboda guguwa. Amma al'umma sai yanzu ne sai suka gane wajen raba ganima da ake a National Assembly, suka ga akwai bambancin fa tsohon gwamna da wanda bai taba yin gwamna ba. Yana daga cikin dalilin da yasa aka kada shi, shi ma aka kawo tsohon gwamna aka kawo shi. To wanda yau idan faɗuwa zaɓe yana daga cikin abin da yake taimakon ɗan siyasa. Duk ɗan siyasan da bai taɓa faɗuwa zaɓe ba, to bai cika ɗan siyasa ba da sauransa, Malam Umar. Idan ka faɗi, zaka koma gefe ka je ka natsu, ka gane kurakuran da kai a baya. In akwai abubuwan alkhairi da kai, zaka yi ƙoƙari kaga ka gyara su. Abubuwan da kai na rashin alkhairi, zaka yi ƙoƙari kaga ka gyara, kuma ka gyara mu'amalanka da mutane waɗanda da ba sa ganin ka, ka buɗe ƙofa dole su fara ganin ka. So dole zaka gyara ka samu ka koma gaba. Yanzu ai shi yayi sa'a dama, shi kuma tun da ya tashi ma a tarihinsa ma a siyasarsa dan sa'a ne.
Me yasa ka ce haka?
Ya in ka duba a yanda ya fara zuwa, ya je ai kwamishina, daga kwamishina ya taho ya zo ya sanata ai.
Eh, ƙwarai.
Ya zo ya faɗi. Yanzu da aka zo a wayan da ake hasashe da su sami minista a Gombe, baya ciki, Malam Umar.
Baya ciki.
Amma da Allah ya kaddara ya zama dole zai yi ministan nan, gashi ya zo ya minista. Duk wanda muke tsammanin za su yi minista daga Gombe, Allah bai yi da su zo ba. Ba a ma maganan su yanzu. Amma da ya zo din kuma sai aka bashi ministry din wanda bai yi kuma ya yi haƙuri ya karɓa da hannu biyu, ya mata godiya, aka sake zuwa aka zabge ta. Amma duk da haka mu muna masa fata a inda yake din Allah ya bashi iko ya taimaki mutane. Ni abun da na sani, idan shugaban kasa na son Kamala Umar, ko PA ya baka na makabarta, zai iya sa fifita ka fi wani minista.
Haka ne.
Ai an yi mutane masu fawa. Tsohuwar gwamnati ai mun yi wani matashi da ake cewa headboy Abila. An yi Tunde. Yau ina Tunde yake? Sai dai kaga hotonsa an je gaishe da Buhari a Abuja a
Na ganin ya fi ministoci da yawa ma.
Ba za ka hada ba. Minista ma ba kowa yake gani ba Tunde, sai in kai na kusa da shi ne zai iya ganin ka. To amma yanzu duk ya zamo tarihi. Amma dai mu arewacin Najeriya, har ga Allah ba mu ji daɗin yanda shi Bola Ahmed Tinubu ya raba ya kasafta ministocin Najeriya ba. Ya nuna mana cewa ya fi son yarensa ko yankinsa fiye da arewacin Najeriya.
Amma me yasa shi shugaba Muhammadu Buhari bai yi irin wannan dabara ba da kake maganan ministan ayyuka da na kuɗi duk a lokacin ya ɗauka ya kai su kudancin Najeriya, amma yanzu ba a mai da biki ba? Dama haka kuke zato, in ka samu dama ai kai za ka yi amfani da kayanka, dama abin da aka zata kenan.
Malam Umar, har ga Allah bai kamata ka min ma wannan tambayan ba in dai akan Buhari bane. Saboda mutum ne wanda duk yanda kake tunani, shi tunaninsa ya wuce yanda kake. Duk abin da zaka zo masa da yanda ya kamata yi kaza, shi ba nan layin yake ba. Abun da ya raya a ransa yake yi. Daga ƙarshe kuma sai aka zo ya zo ya faɗa hannun waɗansu mutane wanda su suke juya shi, abun da suka ga dama suke yi.
Amma ya sha ta haka ai cewa ba.
A wannan kawai yana faɗa ne, amma ba zai gaya ta Ubangiji ba ai. Abun da ya mana ai ya riga ya cuci mutane da yawa a ƙasar nan. Abun da Muhammadu Buhari ya shuka mana shi muke girbawa har yanzu, Malam Umar, a ƙasar nan. Dama Bola Ahmed Tinubu ya faɗa zai ɗora daga inda Muhammadu Buhari ya tsaya, kuma ya ɗora.
Kafin mu
Har ga Allah mutane yanzu suna jin kunyan masu ce a maida mu a yanda ya same mu a lokacin Buhari, saboda halin da ake ciki a ƙasar nan. Malam Umar, mutum ne yana tafiya baya ganin gabansa. Kana tafiya kana ji kamar ana kiran sunanka. Za ka tsallaka titi baka san ka zo tsakiyar titi ba. Mutane fa suna cikin wani yanayi, Malam Umar. Idan zan buɗe ma waya na, zaka ga messages ne kawai na request. Idan zaka wanke riganka ka goge ta, Malam Umar, ana ganin kaman kai kana da wadata ne, kaman kana fi ƙarfin abu da zaka ci.
Mutane na turo buƙata.
Mutanen arewa mun shiga wani yanayi ne wanda kuma in ka duba wahalar ta fi yawa a arewacin Najeriya, saboda duk bodojinmu ne fa a rubuce a rufe. Amma idan zaka shiga yankin Lagos, Ogun, Oyo, Ondo, ina ɗin nan, duk fa bodan su a buɗe take da Kotono.
Ta su suna bakin ruwa Ne.
suna harkokinsu. Amma Malam Umar, mu inda muke wanda muke harkan kasuwanci yau da kullum, su abun nan Jibiya, su ina, wannan bodojin fa duk a rufe suke, Malam.
Ai ana ganin makamai ake shigowa da su ta wannan ɓangare.
Akwai makami da ya fi yunwa ne, Malam Umar, a ƙasar nan? Babu makamin da ta kai yunwa fa, Malam Umar. Akwai kalman da Muhammadu Buhari ya faɗa a baya cewa a zaɓe a 2019 da za a zaɓe shi, ya faɗa a Zamfara cewa ya ce mutane a bari a aje duk wani rikici, mu je mu yi noma, Allah ya bamu damuna mai alfarma, mu ci mu ƙoshi, sai mu ci gaba da faɗa. Abin da ya faɗa kenan.
To, bari mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Babangida Malabu, matashin ɗan siyasa a Najeriya, wanda muke duba akan wannan maudu'i na ministoci da kuma ma'aikatunsu. Amma yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, ku dakace mu. To masu kallon mu, barka.